Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku wani labari mai daɗi daga Najeriya. Yayin da za ku cewa alƙaluma sun nuna tattalin arzikin Najeriya yana bunƙasa tare da jan hankalin masu zuba jari. Masha Allahu. Tattalin arzikin Najeriya na haɓaka sosai a ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu saboda irin manufofin gyara da haɓaka da gwamnatinsa ke aiwatarwa. Kayan labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji hanyoyin da tattalin arzikin Najeriya wato ya haɓaka saboda abin da ake tunanin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wato yake bi. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Ƙungiyar kafafen yaɗa labarai da manufofin gwamnatoci IMPI ta bayyana cewa akwai alƙaluma tabbatattu da ke nuna cewa tattalin arzikin Najeriya yana bunƙasa kuma yana jan hankalin masu zuba jari a ƙarƙashin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ɗauke da sa hannun shugabanta Niyi Akinsiju, ya ce ƙungiyar tasu bayan nazarin da ta gudanar kan ƙasashen Najeriya, Ingila da Indiya, ta kammala fitar da sakamako. Idan aka kwatanta da sanarwar ƙungiyar masu samar da kayayyaki ta Najeriya da ke cewa daga cikin kamfanoni 767 da aka rufe a shekara ta 2023, wanda lamari ne da zai iya tunzura jama'a da jefa su cikin halin haƙula'i a Ingila, kuma a daidai wannan lokaci an samu rufewar kasuwanni 345,000, wanda wannan ne karo na farko da a cikin watanni 12 aka samu rufewar ayyukan yi wato ya haura sama da sababbi. Duba da nazarinmu, alƙaluma ne na gaskiya. Rufe kamfanoni 767 a Najeriya bai kai kusa da rufe ƙananan kasuwanci 345,000 a ƙasar Ingila ba a wannan lokaci. Haka kuma ba za a iya kwatanta adadin da kamfanoni 460,000 da aka rufe duk bayan watanni 3 a China ba, ko ƙananan sana'o'i wato 10,655 da aka rufe a tsakanin shekara ta 2022 da shekara ta 2023 a Indiya. Sanarwar ta ci gaba da cewa a yanzu haka, kamar yadda hukumar NAFDAC ta bayyana, an amince da buƙatar da aka nema ta gina kamfanonin samar da magunguna guda 104 a Najeriya, kuma an kammala kaso 35 na ginin kamfanonin da aka amince da su ɗin. Ƙungiyar ta IMPI ta kuma ce akwai ƙungiyoyin wato nazari da auna tattalin arziki da dama da ke mantawa da haɓaka ko ingantuwar wasu ƙasashen duniya, inda suke mayar da hankali ga alƙaluma marasa kyau. Haɓaka wato haɓakar da Najeriya ke yi na da nasaba da yadda kamfanoni da ke ƙasar ke da adadi guda 27 na jerin kamfanoni 100 wato mafiya ƙarfi a Afirka. Akwai kamfanonin Najeriya biyu da ke sahun gaba a Afirka, akwai Afex Commodity Exchange Ltd da Moniepoint Inc. Wannan ya sanya dole ƙasar ta yi murna duk da ƙalubalen da take fuskanta. May and Baker Nigerian kamfanin samar da magunguna ne a Najeriya. An bayar da rahoton ya mayar da hankali wajen samar da sababbin kayayyaki guda bakwai daga cikin kayayyaki 20 da za su kaddamar a shekarar da muke ciki ta 2024. Haka zalika akwai kamfanin Seplat Gas. Ana sa ran kamfanin zai rage yawan iskar carbon a ƙasar. Tashar jiragen ruwa ta APM da ke Apapa ce mafi girma a Najeriya. Shekaru 17 da suka gabata APM suka karɓi tashar Apapa kuma sun zuba jarin sama da dala miliyan 438 wajen inganta kayan aiki da ke wajen. A watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, tashar ta marabci jirgin dakon kaya mafi girma da ya zo Lagos, jirgin Kota Contic na ƙasar Singapore. A irin wannan kasuwanci dai masu Zuba jari sun kashe dala biliyan 1.5 a tashar jiragen ruwa ta Lekki, ita kaɗai ce tashar jiragen ruwa mafi zurfi a Najeriya. Ana sa ran ƙara girman tashar ta yadda za ta iya ɗaukar kwantenoni miliyan 6 a lokaci guda. Wani kamfani da ya sake bunƙasa a Najeriya shine na safarar jiragen sama. Air Peace shine kamfanin jiragen sama mafi girma a yammaci da tsakiyar Afirka. A yanzu na sauya labarai safarar jiragen sama a yankin. Kamfanin AA Rano ya yi fice wajen sayar da albarkatun iskar gas. Kamfanin na da cibiyoyi kusan a dukkan faɗin Najeriya. Yana bayar da gudunmawa wajen haɓakar tattalin arzikin Najeriya. Tattalin arzikin Najeriya na haɓaka sosai a ƙarƙashin shugabancin Bola Ahmed Tinubu saboda irin manufofin gyara da haɓaka da gwamnatinsa ke aiwatarwa. To masu sauraron, waɗannan su ne hanyoyi da aka bayyana wanda wato yake sawa tattalin arzikin Najeriya yake ƙara haɓaka. Fatanmu da burinmu shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan wato haɓaka da tattalin arzikin Najeriya yake yi, wato 'yan Najeriya su gani a ƙas, ma'ana wato ya shafi rayuwarsu da tsadar rayuwa wato da ake fama da ita a ga sassauci. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Bisalam, ku ta lafiya.